Salamu alaikum. Sunana Malamai Baba. Ni ne chairman na nan kasuwa ta masu kaji Oko Asaba.
Ranka dai, za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan kasuwa.
To wannan kasuwa dai da Onitsha take. Wani muna Onitsha 2006 aka samu ɗan hayaniya, shine muka tsallako nan Asaba. Lokacin mai girma gwamna Udaga ya karɓe mu hannu biyu. To bayan ƙura ta lafa, mun nemi mu koma, mutane da yawa dai muka nuna mu ba ma son mu koma Anambra, mun fi son nan. Haka ne aka je aka ba mu kasuwa can wajen dustbin. To muna zaune mun kai shekara 2, Allah da ikonsa sai za su airport a gurin. To a wannan lokaci ne tura mataimakinsa cewa mu yi haƙuri, za a nuna mana sabon guri mu dawo, saboda can za a airport, ba zai yi mu zauna ga airport ga kasuwa ba. Shine da Allah cikin ikonsa da aka kawo mu nan, aka nuna mana muke, shine har yanzu muke ciki. Amma tsakaninmu da mutanen Asaba ba mu da matsalar komai, muna zaune lafiya. Duk abin da muke da buƙata mun kai kokenmu ko local government ko state government, ba laifi, ana amsa mana daidai bakin gwargwado. Abin da za mu ce da mutanen nan Delta sai dai godiya.
Ranka daɗe, a matsayin ka na ciyaman na kasuwa, wani irin ci gaba da nasarori ka samu tun zaman ka shugaba a wannan ɓangare?
Eh?
A matsayin ka na shugaba a wannan ɓangare, wani ci gaba da nasarori ka samu?
To alhamdulillah, ni da a matsayina na shugaba na nan ina alfahari da abubuwa da yawa. Na farko, nan dai kasuwa ce kuma ta zama kamar babban kamfani ne ma, tunda akwai mutanen jihohi daban-daban, akwai ma mutanen ƙetare wanda duk muna tare da su a nan. Kin ga kuma gun da ake sana'a gu ne wanda ake buƙatar ci gaba. To Allah ya ɗaukaka mana guri, ana samun ci gaba. Duk yaran da muke tare da su, da yayinmu da iyayenmu, duk muna tare, kuma alhamdulillah muna samun ci gaba sosai da sosai.
Me ya fi kawo muku koma baya?
Abin da ya fi kawo mana koma baya, rashin hanya ita ce babbar matsalar mu. Da yanzu za a lodo kaya daga Kano, Bauchi, Katsina, Yobe, Jigawa, duk ana lodo mana kasu. Amma babbar matsalar mu, idan an shigo Kogi State, to daga nan tafiya ta lalace. An yi tafiya kwana ɗaya daga Yobe zuwa Kogi, Kogi ma an zo nan wajen Auchi Uromin nan, to nan kwana 2 za a yi. Kin ga akwai matsala. Tafiya da bata fi awa 6 ba an zo sai an kwana 2, wani lokacin ma kwana 3. To ne babban matsalar.
Kuma ina mafita?
Eh, dalili ne rashin hanya. Idan aka zo inda ake ɗan raba ya wuce, to idan mota ta lalace, to nan go-slow ya zauna. Kuma kayan mu kaya ne abu mai rai, idan ya samu kwana 2 ku, to mun shiga matsala. Wanda yana za a yi koken mai kai ga magabatanmu a duba wannan koke namu a gyara, shine babban matsalar mu.
Ranka daɗe, a ƙarshe, wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amalantar wannan kasuwa da mai girma ciyaman, ko akwai hanyoyin da zai bi don samun ku?
Ya, akwai hanyoyi mana.
Kamar ku?
Kaman akwai namban waya, kuma nan muke zama tun safe sai magariba muke tashi.
Lambar waya da adres.
Eh.
A wajen faɗan za ka faɗa mana irin abubuwan, nau'in abubuwan da kuke sayarwa ɓangaren da kake shugabanta, ni a matsayina na wani masu shugaban masu da ko kaji a cikin wannan kasuwa.
Sunana Malamai Baba. A matsayina na wanda nake shugabantar wannan kasuwa, muna sai da kaji ne na gargajiya, na tifawo kenan. Akwai zabi, akwai kaji, akwai agwagi, akwai zomaye, da kuma 'yan tsuntsaye irin su kanari, irin su aku, ɗawisu, geese, duk wannan mutum yake buƙata muna yin oda ana so. Hajji muna ma muna kawa ana sayarwa.
Ko da wanda daga arewa yana buƙatar wata hulɗa da kai, yana sai kai kawo kajin sa nan kuna?
Yawa, ba mu da matsala, hanya buɗe take. Saboda yawa ma wasu da yawa muna harkokin da su ba mu san su ba su san mu ba, kawai magana ce ta waya. Mutum zai turo kayansa mu gani, a yi ciniki, a tura ma kuɗinsa.
Da yawa muna haka. Akwai kuma wanda dama can mun saba da su, tun suna zuwa da kansa ya zamanto aikowa suke yi.
Lambar waya da address.
Lambar waya za a iya samun mu ta 08025032470. Address kuma Oko Market, Asaba.
Sunana Jamilu Mata Ismail. Ni ne mataimakin shugaban masu sai da kazar Hausa a nan jihar Delta, a Asaba. Muna nan kasuwar Oko Market da ke Asaba a nan jihar Delta. To, alhamdulillahi.
A wannan kasuwa tamu muna sai da irin
Alhamdulillahi, wannan kasuwa tamu Allah ya albarkace ta, muna sai da abubuwa irin namu na arewa, wato kayayyakinmu na Hausa, kamar a ce da Turanci a ce kamar native fowl, kazar Hausa kenan, ko kuma in ce kazar gargajiya. A nan gurin muna sai da irin su zabuwa, muna sai da tattabara, muna sai da kaza, muna sai da agwagi, muna sai da ɗawisu, muna sai da geeks, muna sai da kanari, muna sai da parrot, wato aku kenan. Muna sai da agwagwa ta kwakwa haka, irin kamar a ce agwagwar Turai, duk a wannan kasuwa tamu.
Yanzu misali a kasuwar nan kamar kuna sauke kamar mota nawa na kaji, kuma ya yanayin kasuwar take a wannan kasuwa take?
Alhamdulillah, kasuwa dai za mu ce alhamdulillah ala kulli halin, saboda mukan sauke akalla kwando sama da kwando 500 a rana, a duk rana. Kuma wannan kwando biyar din, 500 din, alhamdulillah yakan ƙare, kuma har a zo a nema a rasa. Musamman muna da kwastomomi daga jihohi irin su Anambra, Imo, Cross River, Awka, duk dai da sauransu dai, irin su Enugu. Daga nan ko muna da kwastomomi wanda suke zuwa daga kaman garurruka irin su Ago ta bayan mu kenan, irin su Sakwale, gashi nan dai, irin su nan duk Aku, duk dai gashi a nan jihar Delta. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna sai da wannan kaya namu, kuma alhamdulillahi muna samun kasuwa daidai yadda ya kamata.
Yanzu dan ƙalubale da kuke samu, wani irin ƙalubale kuma wani kira kake da shi ga musamman ga manyan mu na arewa da su dube kuma su tallafa muku, yadda duba ga matasa da yawa namu?
To, alhamdulillahi, muna samun ƙalubale da dama. Musamman kalubalen da muke fuskanta a nan shine ta ɓangaren dai zamantakewar mu da mutanen jiha wanda suke wannan jiha, muna nan zaune lafiya. Alhamdulillah, kalubalen mu shine dangane da kayanmu da yake tahowa daga hanya, wajen abubuwan da suka danganci tare mu wasu, kamar misali in ka shigo hanyar Uromin nan, wani lokacin musamman ma aka ce lokacin damuna ne, hanya ba ma samun hanyar da za mu wuce ta wasu garurrukan da za mu bi, wurin da za ka ga oboro, kamar a ce mutanen banza za su tare, ba za su bar mu wuce ba har sai mun ba su wasu kuɗaɗe masu yawa, kuma su ba gwamnati ba ne. A wannan kuma kira nake da gwamnati da ko manyanmu, bisa yanayin federal roads da take wucewa ta, ana samun matsatsalu, duk shi ke kawowa motocinmu suke bin wasu lungunan har ake samun matsala. So da wannan nake kira ga gwamnati, kuma nake kira ga manyanmu da su duba mana yanayin hanya yadda muke abin nan, domin za ka taho daga arewa misali, za ka taho kwana akalla a ce kayi kwana, hanyar da za ka zo akalla kwana ɗaya da wuni ɗaya, sai kai kwana 4, 5 ma baka zo ba. To mukan samu matsala, musamman ma mu da muke da kaya masu rai irin kaza, akuya, saniya. A haka sai ka ga mu kamar masu abu ma mai ƙaramin rai kamar kaza, za ka zo ka tarar da kwando guda ma ya mutu, ko kuma ka zo ka tarar da a hanya in lokacin ruwa ne an samu ruwan da zurfinsa zai kawo nan, gaba ɗaya kwandunan sun shiga, saboda wani lokacin ana ɗaure wasu ne a ƙasa. To iya na ƙasan nan sukan zo mu tarar da wannan kwandunan gaba ɗayansu sun shiga wata mummunan laka da take faruwa da ake samunta a nan jihar Edo.
Duk sai ta kashe kajin. So da wannan nake kira ga manyanmu na arewa da su duba mana, su taimake mu, su kuma lura, musamman manya-manyanmu irin su Honorable Kawu Sumaila, domin mu 'ya'yansa ne, 'yan garinsa.